أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. A yan uwa masu kallon wannan channel namu mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba kawo muku al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, to insha Allah yau ma za mu tattauna akan al'amarin da ya shafi lahiya, tun daga lahiya ta karato. Insha Allah a tare da mu muna tare da Sheikh Abdulhakim. Sheikh Abdulhakim, waɗanne abubuwa ne suka inganta a wurin yankan dabban lahiya, insha Allah?
Okay.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Na'am, cikin shari'a na Musulunci an sharɗanta mana idan mutum zai yi layya ya zamanto an sami an cika wasu sharuɗa kamar guda biyar haka. Sharaɗi na farko shine ya kasance shi mutumin da zai yanka musulmi ne, ba kafiri ba, ko mu ce duk dai wani mutumi da ya zamanto in ba a cikin addinin Musulunci yake ba, to yankan shi bai halasta ga mutum musulmi ya ci ba. Sannan abu na biyu shine abin yankan ya kasance an yanka shi da ƙarfe ne ma'al imkan, kamar misali a ce in an samu kenan, tunda zai iya yiwuwa a ce an shiga wani lalura wanda babu ƙarfe ɗin da za a yankan da shi, amma in dai da halin a samu ƙarfe ɗin, to wani ƙarfe ba zai wadatar da yanka ba, dole sai dai da wannan ƙarfen ne za a yanka. Ma'ana kamar wuƙa kenan muke ce mai da Hausa, wuƙa mai kyau, tunda ƙarfe ne ake sa ma dabban a cikin shi insha Allah. Sai sharaɗi na uku kuma shine aka ce ya kasance kamun a yankan a fuskanci alƙibla. Idan aka yanka, ko da an samu musulmi kuma an samo ƙarfe, sai ya zamanto wajen yankan daidai sanda za a yankan sai aka kalli gurin da ba alƙibla ba, to wannan yankan bai halasta a ci ba. Sannan abu na huɗu shine shi mai yankan ya ambaci bismillah a yayin da zai yanka ɗin, ma'ana ya ambaci Allah ko bismillahir rahmanir rahim sanda zai fara, almuhim dai ambaci sunan Allah yayin da zai fara yanka ɗin, ko gab da zai, ko kuma sanda zai sa wuƙa a jikin dabba ɗin, sai ya ambaci sunan Allah ɗin. Sai sharaɗi na biyar shine khurujid dam, ya kasance shi jini ya fita daga jikin dabba ɗin. Kada ya zamanto kawai daga ka yanka, misali ka cika sharaɗin fuskantar alƙibla, ka cika sharaɗin mai yanka ya kasance musulmi, sannan ka cika sharaɗin bismillah, sannan ka cika sharaɗin yanka da hadid, ma'ana ƙarfe kenan. To amma idan har jini bai fita ba, to wannan yankan bai halasta a ci ba, saboda daga nan kuma ya zama ka yanka gawa kenan, ko a ce haka dai makamancin haka. Sannan abu na shida, sai ya zamanto dabba ɗin ƙarshen fitar ran shi to ya motsa. Kada ya zamanto in ka yanka to rai jikin bai motsa ba, kawai in ka yanka to dabban tun kan ka gama yanka misali ya daina motsi, to zai zamanto mutuwan shi bai da dangantaka da wannan yankan da aka yi. Wannan sharuɗa su ne aka sharɗanta ga wanda zai yanka insha Allah. Duk da dai akwai wasu yanayin yadda za a yanka shi ma addinin Musulunci ya koya mana, amma insha Allah zai zo daga baya.
To insha Allah, a masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan tattauna da muke. Insha Allah sai a dakace mu a sati na gaba, insha Allah za mu ci gaba.